Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattauna da shi wannan bawan Allah matashi mai burin hawa jirgi, wanda mun fita daga kashi na 7, yanzu kuma muna ƙoƙarin shiga kashi na 8. Kuma mun ji yadda wannan bawan Allah dai ya gaya mana yadda suka samu nasara na fita daga wancan gidan ajiya da gyaran hali wanda wato aka kai su, kuma an kai su ne da tunanin cewar lokaci idan ya zo za a kwashe su a dawo da su gida. Kuma sai Allah ya haɗa shi da wancan bawan Allah wanda kamar yadda ya gaya mana ɗan garin Kano ne, ɗan nan Badawa, ya ce suka yi ta ƙoƙari har sai da suka samu suka fito. To bayan sun fito ɗin da ya ce sun je sun samu wata baiwar Allah wacce take da restaurant, wato wajen sai da abinci, wanda suka fara aiki a wannan guri. To daga bisani wannan bawan Allah ya gaya mana irin yadda suka ƙudurce cewar za su bar wannan ƙasa ta Algeria kuma za su tafi can ƙasar Libya, wanda mun ji yadda ya ce suka yi sallama da ita wannan baiwar Allah da 'yan kayayyakinsu wanda ba su wuce kala uku ba. To ya ce nan ma fa ƙalubale sai abin da ka gani, musamman duba da yadda ya ce gawawwaki dai sai abin da ka gani ɗin. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 7 kenan, yanzu za mu ɗora a kashi na 8. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri a kashi na 8.
Assalamu alaikum.
Ka ce an zo gurin da gawawwaki dai ka gansu kusan da yawa, mu ce mu bar su kawai akan da yawa. Duk a wannan lokaci ƙarfin gwiwa, rashin ƙarfin gwiwa bai same ka ba cewar to ya kamata ka fara tunanin gida, tunda daga wata ƙasar ka samu ƙalubale kuma gashi kana ƙoƙarin ka tafi wata ƙasa, baka san ko me zaka je ka cimma a can ba.
Gaskiya ka san a Sahara ne wannan gawawwakin.
To.
Mata da maza. Banda wanda
Da kaya da komai koko ƙwarangwal ɗinsu?
Ai da kaya da komai ga su nan, sai dai in ku da ku iya tsaya ku taimaka ku ɗan haƙa Sahara ku binne su sai ku tafi.
Ku kuna iya tsayawa ɗin?
Gaskiya Mun tsaya.
Mai mota? Akwai inda kuka tsaya?
Gaskiya a Saharan nan muka ɗan samu muka ɗan tsaya. Muka ɗan, saboda sun ɗan tokare hanyar da za a ɗan wuce gawawwakin.
To, don haka in ka ce dole dai ka bi ta kansu.
Yauwa, ko aka ɗan sako dai kowa aka samu dai yana wannan ya binne wannan wannan. Gaskiya ko ni na binne ta kai 10.
Allah.
Na haƙa Sahara in tura ka ko in binne, in na haƙa in tura. Gaskiya bana jin tsoro.
Ka daina tsoron?
Gaskiya tsoro ya daɗe da fita daga cikin zuciyata.
To.
Babu tsoro gaskiya. A wai in ce wai na ji tsoro bara zan binne ka ko wani abu ko ka faɗi ka mutu a inda nake, gaskiya.
Subhanallah.
Babu tsoro.
Sai da kuka ɗan kau da su sannan kuka samu kuka
Sai muka samu gaskiya muka wuce. Bayan muna tafiya sosai, ana gudu sosai gaskiya. Tafiya ce gaskiya kwanan mu 5 muna tafiya. Kwanan mu 5.
Haka.
Muka shiga cikin Libya. Daman ba cikin babban Libya ba gaskiya.
Ina ne?
Cikin Libyan. Gaskiya ko gaskiya na manta dai sunan, amma dai sunan gashi ina kallon wajen a ido na, amma na manta sunan wajen.
Sunan wajen a ƙasa.
Saboda ni ban tsaya sai na riƙe inda muka je ba.
Kawai kai dai abin da ke gaban ka
kawai. Kawai a yi tafiya. Garin da za a hau wannan ruwan a nan aka sauke mu.
Za a hau ruwa. Akwai wani ruwa.
Akwai teku da zai kai ka tsakanin Libya da Italy.
To.
Da yake kaiwa. Gaskiya bayan mun je kai da ka biya kuɗi da muka yi aiki muka samu kuɗi da Yau aka ajiye mu a kam.
a garin.
Saboda mu ba 'yan gudun hijira ba ne. Ɗan gudun hijira ake ajiye a kam da za a taimaka musu a sa su a ruwa a tura su irin ƙasashen turawan nan ta ruwa kenan. Gaskiya ana mutuwa a ruwan nan. Gaskiya ko maƙiyina ba zan yi sha'awar yi wannan tafiya a rayuwa ba.
Allah malam.
Gaskiya. Ko tunani na ji wani yana yi cewa zai je wannan wajen, gaskiya zan ba shi shawara.
Saboda abin da ka je ka gano.
Gaskiya duk wannan ba kowane namiji ne gaskiya wanda zai iya wannan tafiyar ba. Wani sai dai faɗe ta a baki.
Wato duk waɗannan wanda za ka ga suna da buri na su je, Kila dan ba su je ɗin ba ne suke iya faɗa.
Gaskiya dan ba su je ba ne ba. Ba nan ba su da ƙwarin gwiwar da za su iya wannan tafiyar gaskiya a yanzu. Sabida gaskiya suna hango ta ne daga nesa, amma ba su san wahalarta ba.
To ka ce an kai ku kam?
Mun shiga a kam, watan mu ɗaya a cikin kam.
Ana ba ku abinci da sauransu?
Ana ba mu abinci gaskiya. Muna rayuwa, aka ce za a ɗora adadi mutane 157. Ba jirgin ruwa ne fa mai tafiya ba.
Wani irin jirgi ne?
Balo ce.
Balo?
Balo ce mai ƙwari wanda za a zuba ku, wanda ku za ku control ɗin jirgin. Ai daga Libya zuwa Italy, ai ruwa ne ya raba su.
To.
Sai ka hau wannan ruwan sannan za ka shiga bodar Italy. Italy ai suna karɓar irin 'yan gudun hijira, refugee kenan. Suna karɓar su.
Ya sunan su?
Refugee ake cewa ne ko menene? Gashi nan dai suna nan, aka koya wani, aka bashi taswira, wani magidanci aka.
A cikin ku?
Eh.
Duk waɗannan wanda aka sa su a kam, duk waɗanda za su tafi Libya ne?
Duk wanda za su tafi Italy dai.
A Italy, Italy.
Kuwa mata da maza da 'ya'yansu.
Har da 'ya'ya.
Har da 'ya'ya. A wani har da na goyo ma.
To kuma da ka shiga, akwai waɗanda ka gansu 'yan Najeriya?
Akwai 'yan Najeriya gaskiya.
Da yawa?
Eh, akwai 'yan Afirka, 'yan Togo, 'yan Chadi, 'yan Burkina Faso, ga su nan dai. To gaskiya ana shirin ɗorawa, na yanke shawara guda ɗaya.
Bala'in ka gani ne?
Gaskiya tafiyar ce na ga ba mai ƙarewa ba ce. Na samu abokina na ce mai, ni ba zan sare ma gwiwa game da burinka ba. Amma umarnin da mahaifiyata ta bani, ina so, tana so ita ɗanta ba, ita bai ta damu da wahalar da ɗanta ya sha ba.
Amma dai ya dawo lafiya.
Tana da fatan Allah Ubangiji ya dawo da ɗanta gida lafiya, ko so ɗaya ne ta gan shi. A ce ba ta so a ce ta koma gun Ubangijinta ba ta ƙara ganin ɗanta ba. Wannan abin shi yake damuna ina A zuciyana, a kaina, voice ɗin nan in na ji shi yana damuna sosai.
A zuciyarka?
Ana shirye-shiryen za a ɗora mu ruwan nan, gaskiya na ce mai sai dai ka hau wannan ruwa.
Ka ce sai dai ya hau.
Sai dai ya hau.
Amma kai ka fasa?
Ni na fasa.
To.
Gida zan koma.
Ka ce masa?
Ya ture ni, ba ni da hankali ne, ba a ga wahalar da aka sha ba. Na ce kai ka ganta. Ni ta daɗe da bin jikina.
Ita wahalar.
Eh, amma ni
Matsala dai aka
Ni umarnin mahaifiyata zan bi da ta bani. Saboda ba na so ko so ɗaya in saɓa umarnin da ta bani.
Don haka wannan maganganun da ta maka yana ta dawo maka a ƙwaƙwalwarka.
Gaskiya yana dawo mun sosai. Yana dawo mun sosai.
Kuma a lokacin an zama ready, kawai tafiyan za a yi.
Yau na same shi nake ce masa ka je.
Ka ce mashi ya je.
Eh, Ubangiji Allah zai ba ku nasarar tsallake ruwan nan da yardar Allah. In dai har ka.
Ga ruwan ana gani.
Ana gani. Zai ba ku nasarar tsallake ruwan nan, amma ni yanzu zan koma gida. Zan je in yi yaƙin da sai na cimma burin cewa ba ƙasa ta gudunmawa tukuna. Tunda nan na ga nasarar tawa ban cimma ta ba. Amma wai ba na sare ba ne.
Ka sare.
Ba na sare ba ne ko dan ba zan iya ba ne ba. Ina so in bi umarnin wannan mahaifiyar tawa. Ba za ta hana ni kan in hau ruwan nan ba ne ko da na gaya mata. Amma ni voice ɗin da take min na cewa tana so in dawo gida a raye. Nake so sai na dawo gidan nan ta gani ko da a ce in na dawo.
Za ka koma?
Zan koma sai na dawo.
To.
Sai nake ce masa zan koma gida. Wai ba dan burina bai cika ba. Kowa ƙaddararsa, wani takaitacciya ce tashi, wani kuma mai yawa.
Kamar yadda ta gaya maka.
Yau kamar yadda ta gaya min, ni ma na gaya masa, na ce ƙaddara ta wataƙil tana da nisa jarrabawa ta. Wani kuma jarrabawarsa kaɗan ce sai ya cimma nasararsa. Wani jarrabawarsa mai yawa ce sai ya cimma tashi nasarar. Nake gaya mai, sai jikinsa ya sanyi. Sai na ce zan koma gida. Ya kamata ko sau ɗaya ne mahaifiyarka ta ji muryarka, nake gaya masa.
Ka ce masa shi ma, ka ba shi shawara.
Na baka shawara.
Amma shi a lokacin bayan kai, tunda ka yi tunani a wancan waje gidan abinci, ka yi taɓin alli a maganganu da mahaifiyarka, shi bai yi ma nasa iyayen ba?
Shi gaskiya na tambaye shi, ka kira mahaifiyarka? Ya ce mahaifiyarsa ba ta raye.
To, ba ta raye.
Mahaifinsa ne yake raye. Ya ce gaskiya su uku ne daga shi sai ƙaninsa a wajen mahaifinsu. Ya ce gaskiya ba su hali, ba su da ƙarfi kuma ba su da halin da za su ci ko su sha gaskiya. Sai nake ce masa, ya sa ka yi wannan tafiya? Ya ce ina so in cimma mafarkina ne ni ma.
Yake gaya maka?
Yake gaya min yana kuka. Kawai sai ya rungume ni ya ce mun kai haƙuri. Na ce mai kai haƙuri ka je ka hau ɗin. In dai har ka yarda da Allah a cikin zuciyarka, shi yayi wannan ruwan, Kuma shi yake tsallakarwa, kuma shi yayi inda za ka je. Ka je ka hau, ka saka yaƙinin haka a zuciyarka. Ka saka yaƙinin cewa kai fa za ka je, ko da a ce kai kaɗai ya rage a ruwa a cikin jirgin.
Za ka iya tsallake.
Za ka iya kai kaɗai, za ka iya tsallakewa.
Amma dai kai dai ka haƙura.
Amma na ce masa
Ba zai ce to kana masa tuƙin je ka mutu ba?
Bai gaya min ba, ai mutum ne mai ilimi kuma mai fahimta. Gaskiya ya fahimci ni. Ya ce duk inda kake tunani, yake gaya min uwa ta wuce tunani.
Yake gaya maka.
Ya yi kuka ya ce na rasa ta uwar. Ce yake cewa min to shikenan ɗan uwana, babu matsala. Yanzu tafiya za ka yi, kana da kuɗi? Da ce bai babu kuɗi a nuna kuɗin da bai rage ba ka sauya su a kuɗin Najeriya ba su wuce 50,000 ba.
A lokacin kuɗin hannunka.
Eh, sai ce mu kaga to ruwan nan za a wuce bai wuce kwana 3 ba yanzu ya rage. Muka fitar da shi muka dinga dako muna leburanci a cikin Libya. Ba abin da ya dame mu, muna dakon mu muna samun kuɗi.
A cikin Libya.
Gaskiya mun samu kuɗi ya kai kimanin kusan 300,000.
A wannan kwana ukun?
A wannan kwana ukun ba ma bacci. Aiki muna yin a rana muna yin aiki ya kai 5.
Ku buga wannan, ku buga Ku yi da safe, ku yi da dare.
wannan, mu buga wannan. Gaskiya kuɗin suna da daraja. To sai yake ce min wannan kuɗin ya raba shi gida uku. Ya ce min ɗauki kaso 2. Sai na ɗau kaso 2. Sai ce min ka tafi gida. Ya ce Allah zai iya ƙara haɗa mu a wani wajen.
Ya ce maka?
Eh. Nake ce masa Ubangiji da ya haɗa mu a nan, kai ɗan uwana ne musulmi ma musulmi. In Allah ya yarda ko ban jiya nasararka take ba, Ubangiji ina fata ya haska mai ita. Ko da a mafarki na ne.
Nasararsa.
Nake gaya mai eh. Sai ce in Allah ya yarda na bi shawararka, na saka Ubangiji shi ke ceto kuma shi zai bani nasara. To sai na jira ranar da suka hau jirgi.
Amma a lokacin yana da waya ne?
Gaskiya Ba mai waya a cikin mu.
ko dukkan ku ba ku da waya?
Gaskiya ba mai waya a cikin mu. Sai na jira ranar da za su hau jirgi. Rana ana ɗora su, ya zo ya riƙe ni sai kuka muke ne da shi. Na riƙe shi ba na so ya tafi ɗin. Na riƙe shi, na riƙe shi. Ya riƙe, na riƙe shi gaskiya. Ya ce ka san jini na haka nake jin sa a cikin raina. Ba na so ya tafi. Ya ce tafiyar nan ita ce mafita a gare shi, ko da a ce in ya tafi ba zai dawo ba a rayuwarsa.
Ya ce maka?
Eh, saboda ba shi da kowa da ya rage masa da ya wuce mahaifinsa sai ƙanin shi. Ya ce a yanzu su kuma yana da yaƙinin suna cikin kulawa. Ya ce ko da a yanzu ya mutu yana da yaƙinin za su ci gaba da rayuwa.
Yake gaya maka?
Yake gaya min haka. Na ƙi in sake shi yana kuka ina kuka, na fita da hayyacina sosai gaskiya. Saboda ba na so mu rabu tare da shi. Ya tafi aka ɗora su aka ba su taswirarsu a hannu. Aka ba Eh.
Taswira? Kowa za a ba
Mutum ɗaya ake ba, direban.
Kuma ka ce shi direban a cikinsa aka ɗan koya masa aka.
A cikinsa ake nuna mai kowa. To ko ni yanzu da zan iya hawa, da zan hau ruwan za a iya cewa kai zo a koya maka gashi yacce za ka yi. Yanzu taswirar ku tana samun matsala shikenan za ku inda ba shi bane. Za ku iya yin yankin Saudiya ko Brazil.
Wani waje da
can wani waje kuma za ku iya zuwa bodar da ba za su karɓe ku ba. Sai kun dawo. Maganar da ake fa shi kanshi ruwan ana fashi ana satan mutane.
A cikin ruwan?
Cikin ruwan. Ana 'yan fashin hanya suna zuwa, 'yan fashin ruwa su zo su sace ku.
To.
Su je su sai da ku a matsayin bayi. Kuma kun tafi kenan har abada. Ba wani wayo ko dabara da ka isa wai ka gudu sai Allah ya tsallakar da kai. Kuma ni da shi duk mun san haka.
Kuka ce za ku bi.
Kuma muka ce za mu bi. To sai bayan an ɗora shi a wannan ruwan gaskiya. An ɗora shi a wannan ruwan.
Ya rage kai kaɗai.
Ni kaɗai.
A cikin Libya.
Kwana ɗaya a kam kawai na tattara nawa da nawa da ragowar kayan shi da yake wajena.
Ya ban maka? Bai tafi da komai ba ragowar 'yan kayan.
Ba sai ɗan abin da muka nema muka siya masa ɗan abin da za su ɗan ci kaɗan. Sai ya ɗora shi a ruwa. Ya tafi na kalle shi na mai baibai ya mun baibai. Yana kuka sosai ina kuka. To bayan kwana na ɗaya a kam gaskiya sai na nemi in ɗan yi takardu da ya kamata in koma gida a kwanciyar hankali a nutse.
Ba ta wancan barauniyar hanya ba.
Na bar kam gaskiya. Na zauna a gidan wani bawan Allah gaskiya wanda mutumin bana iya manta da alkhairin da ya mun gaskiya.
Shi mutumin ɗan Libya ne ko ɗan nan?
Gaskiya ɗan Libya ne. Gaskiya ɗan Libya ne da yana jin Turanci gaskiya. Sai bani kamar shago haka da yake ajiye kaya. Ya ce ka kwanta duk ƙoƙarin da zan maka zai yi min shi domin in koma gida.
Ya ce maka? Tunda ka gaya masa.
Eh, yana irin aikin irin takalmi haka.
Kamar shushaina kenan?
A'a, irin haɗa takalmi.
To.
Kawai sai Yauwa sai yake ce mun ga aiki can ana zuwa ana yin leburanci kan an gama ma processing ɗin abubuwan ka je kana yi.
Baduku.
Na je ina ta yin aiki na Gaskiya na yi kwana wata ɗaya gaskiya.
A nan ɗin a Libya?
A Libyan gaskiya. Wata na ɗaya a Libya. Wata na ɗaya ina wannan leburanci, ina ɗan samun abin da zan ci. Gaskiya ban sayi abinci ba.
A nan kake samu?
Masallaci ana raba abinci, abinci tsaftatacce da kaza gaskiya.
Da kazan nan dai?
Da kazan nan dai. Sai ya zauna ya ga ina ta kuka, na yi tagumi, yake tambaya ta me yake damuna. Sai na ce mai na ƙara yin na yi rashi ne a rayuwana. Ya ce min na ce na abokina, ya ce mutuwa, na ce rabuwa na yi da shi. Sai ce ka yi haƙuri, Ubangiji zai iya ƙara haɗa ku wata rana. Na ce ina fata.
Wancan aboki naka da ya tafi Italy?
Eh, wancan abokina da ya tafi Italy gaskiya. Na rasa.
Baka san kuma a lokacin ko yana raye ko yana mace ba.
Gaskiya ni dai ina ji a jikina a yanzu haka ya cimma nasarar shi.
Kana ji?
Ina ji haka a jiki.
Tunda dai alaƙa ta yanke.
Gaskiya alaƙa ta yanke, amma na yi addu'ar da cewa Ubangiji Allah ya tsallakar da shi.
Kai ta masa addu'a.
Na yi ta masa addu'a. Allah ya tsallakar da shi daga wannan yanayi gaskiya.
To shi wannan mutumi ka ce ya baka haƙuri, ya ce.
Ya ce min in yi haƙuri, komai lokaci ne. Na samu muna zuwa masallaci da shi, muna ta sallah, muna sallah, muna sallah, ta yi wasa a yi dariya, muka saba da shi gaskiya.
Shi mutumin da iyalinsa da komai a gidan
Gaskiya da iyalinsa, kusan 'ya'yansa uku ma. Amma inda ya bani tazarar da iyalinsa akwai ɗan taku da bai wuce bai fi 15 ba.
Inda ɓangaren iyalinsa da inda ya baka.
Yau da inda ya bani nake ɗan zama haka. To sai na da ina ɗan taya shi aikin gaskiya.
Tunda aikin ka ce a ƙofar gida yake.
Eh, a ƙofar gida a shago ba. Sai na zo ina ɗan tattaya shi gaskiya wannan aikin gaskiya.
Haka.
Har na ɗan saba da mutane.
To shi baƙin fata ne?
Gaskiya baƙin Balarabe ne da za a ce. Tunda yana ɗan jin Larabci kuma yana kamar shi ma ya ɗan yawo gaskiya. Yana ɗan jin Turanci gaskiya. To sai muka zama muka ɗan saba da shi, sai je ya nema min wannan takardar.
Wannan takardar ta wanda za ka biyo Eh, ta hanya.
boda ba. In dawo gida.
Shi ya samo maka?
Gaskiya an kashe kuɗi sosai an min takardu, don kuɗin da suke hannuna gaba ɗaya in aka canza su a kuɗin Najeriya sun kai kusan 400,000.
A lokacin?
Eh, amma gaba ɗaya aka yi wannan ya Yawa, ya za in koma gida.
Ka ba da su?
Aka mun gaskiya. Aka mun takardu, ya ce akwai hanyar da za a bi duk amma irin takardun da ba su isa sun gane ba.
Kaman fake takardu.
Yawwa, amma takardu a Yawwa, amma takardun cewa matsayin kai ɗan ƙasa zaunanne ne wanda aka baka izinin ka zauna.
Ba original ba.
Ya ce dai ya san ya za a yi. Gaskiya kafin duk takardun nan su fito sun ɗauke ni sati 3.
A lokacin?
Sun ɗauke ni sati 3 gaskiya.
Duk yayi ta ƙoƙari sai da ya maka.
Ƙoƙari sai da ya mun. Ƙarshen ma sai je shi ya yi booking ɗin motar da zan hau.
Da duk aka gama waɗannan takardu.
Gaskiya na rasa irin godiyar da zan yi wa bawan Allah nan a rayuwa. Saboda an ce duk abin da ya tsanani wata rana zai so.
Zai sosai kuwa.
Wallahi Allah ne ya duba wahalar da na sha haɗa ni da shi. Shi daman duk inda kake Allah yakan dube ka da wace manufa kake rayuwa.
Haka.
Ya kake rayuwa.
Da ka je mota ce sosai, tashar mota.
Gaskiya mota ce ta alfarma, luxurious.
A lokacin?
Eh, kamar kana cikin jirgi.
Allah malam.
Wallahi.
Sai ka ce ya tuna maka da jirgin wurin.
Bayan ya ce min saura kwana 3 tiket ɗinmu gashi ya fito, ya ce min ga ranar da zai tafi, bai so na tafi ba.
Ranar da za ka tafi.
Yana ta mun bai bai, yana ta mun har da matarsa.
Suka raka ka.
In suka haɗa mun abinci haka kamar ɗansu. Suka tarere ni, suka haɗa mun abinci a ɗan wani ɗan roba haka aka haɗa mun har da su wani dabino, aka haɗa mun abinci irin shi abinci dai gurasa me aka ce mun ka ci a mota.
Allah sarki. Abinci mai rai da lafiya Da kaza? Ka san
Gaskiya dai har da kaza. Har da kaza gaskiya.
Allah sarki.
Ta haɗa mun a ƴan roba ƙananu haka. Suna mun bai bai ina kuka. Nake ce masa na gode sosai sosai gaskiya.
Kuma bai ɗan rubuta namba ya baka?
Ya bani lambarsa gaskiya.
Allah sarki.
Ya ce ka je in kana wani yanayi ka kira wani.
A nan ɗin.
Eh, ya ce duk yanayin da kake ka kira ni, in ina da yace zan yi taimaka ma sai na taimaka ma. Dan ka ce a yanzu ma za ka koma gida ne, da na zama da kai intacce a cikin wannan gari.
Allah sarki. Ya ce maka.
Yake gaya mun.
Allah sarki. Kai kuma a lokacin kwata-kwata baka kallon a ce ka zauna.
Gaskiya Abin da nake hangowa ba zaman ne ba na so ba, umarnin mahaifiyata nake son sai na cika shi. Sabida a dukkan ko da a ce na je Turai sai na cimma umarnin nata.
Na dawo ka dawo ta ganka.
Cewa sai tana fatan ko nan da shekara 100 ne tana so ta dawo ta gani. Ko so ɗaya ne, ko so ɗaya ne a rayuwarta kafin a ce ta koma ga Ubangiji, to wannan abin ya tayar min da hankali.
Ka dawo ta ganka.
Shi yasa wannan abin da na koma bayan na shiga luxurious na ji ni daram na zauna a cikin motar nan. Wallahi sai na sa kuka sosai. Na kusa da ni suka dinga ni ina kuka.
Haka kuma.
Kawai abin da nake hangowa tamkar ina cikin jirgi a zaune ne. Saboda gani nake na Eh, kawai na gani ne na samu 'yancin da na kai na duka da zuwa da
Yanayin cikin abin hawan. Ga yadda aka zo.
Yauwa, ga yacce ƙalubale na haɗu
Fitina can, tashin hankali can. Amma ga shi yanzu da AC da komai a cikin Luxurious.
Na haɗu da jaraba, ƙalubale.
Kamar a jirgin.
Da komai. Kawai sai na yanke zuciyata cewa kamar ma ni na cimma nasarata. Kamar ni na hau jirgi to nake ji.
Haka.
Na ce to ban samu 'yancin da zan hau wannan abin ba. Allah ya haɗa ni da wanda ya bani wannan 'yancin.
Sosai kuwa. Ka zauna kai ma.
Na zauna.
Da booking ɗinka da komai.
Takarda na a hannuna. Wallahi na yi farin cikin da ban taɓa yi ba.
Amma motar ina za su kawo ka?
Motar za ta kawo ni Nijar.
Nijar za ta kawo ka.
Nijar.
To kuma kai ai kana ganin kamar in ka zo Nijar ma ka zo gida.
A gaskiya na zo Nijar na zo gida.
Tunda ko a ƙasa ai katako.
Eh, ya bani wa'insu, ya bani, ya je can ya yi min canjin sefa. Ya yi min canjin sefa Eh, ita ba zan iya manta ba gaskiya, jaka 10 ya min canji.
Wanda idan ka zo Nijar ɗin. To.
Ya bani. Gaskiya kuɗin da ɗan tsoka a time ɗin ya bani.
To tafiyar da kuka yi, aƙalla kun yi tafiyar kwana nawa?
Gaskiya mun yi tafiyar kwana sati gaskiya.
Kusan sati.
Eh, tafiyar sati ɗaya muka yi. Duk boda sai mun tsaya, duk boda ya tsaya an yi checking point aka an yi wannan.
Kuma wannan takardun da ya baka in ka nuna su ba a samun damuwa.
Eh, ana zuwa sai kun sauka ana nuna. Gaskiya abin da na riƙa ba wai alfarmar takardu ne suka cece ni ba. Ni a kullum ina faɗa addu'a ce ta cece ni.
To.
Wannan addu'ar da nake yi duk tsanani sai ta fitar da bawa daga yanayin da yake ciki. In dai kai tawassali da ita a cikin rayuwa.
Wannan ka ce wace addu'a ce?
Ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Inni kuntu. Haka. Kai ita kai ta tayi.
Kai ne Ba gaskiya ta zame min abinci a time ɗin mota, cikin mota ita ma. Ina yin ta, ina yin ta, ina yin ta, billahi lazi an zo checking point ɗin nan ko kallo na basi ba.
Duk nuna da ake kai ba ma a
Nuna da ake security bai zo kaina ba.
Allah.
Allah.
Kuma kai kaɗai ne wanda ba
Ni kaɗai ina zaune wallahi ba kallon banza ba wanda ya mun.
Ba ma a ce ka kawo takardar ba.
Ba a ce in ka takardun komai ba. Haka muka wuce. Bayan mun cika sati ɗaya aka zo tasha aka ajiye ni sai na haɗiye yawu. Sai ina saukowa daga mota na kalli gabas na yi sujjada.
Kai sujjada.
Eh, na gode wa Allah.
Wato sujudi shukur.
Eh, na yi na gode wa Allah. Na ce na ɗaga hannu na ce Allah kai kake rayuwa da mutuwa. Ba yacce ba ka ƙaddara bawanka jarrabawa. Ba yacce ba ka yi wa bawanka rayuwa, ba yacce a rayuwa ba ta Da bawansa a cikin rayuwa.
Ba ta kasancewa.
Ni dai na ga tawa kuma ta yi min kyau. Kuma Allah ni ba abin da zan ce masu yi godiya. Duk bawan da ya tawassali da kai, ya yi imani da kai, ba zai wulaƙanta ba, ba zai tozarta ba.
Kai wa Allah godiya.
Ni wa Allah godiya. Na sa a raina cewa in na dawo gida tabbas ƙudurin nan nawa sai na cimma shi.
Wancan ƙudurin dai.
Na cewa sai na sa ƙasa ta riga. Aka na sa wa raina sai na sa ƙasa ta riga.
Ga ka a Yamai, kaga an kusa dawowa gida.
Gaskiya ban kwana a tasha ba aka sauke ni a Yamai.
Baka kwana ba?
Eh.
Akwai motocin Kano ne a gurin?
Akwai motocin da za su kawo ka Luxurious, ita ma za su kawo ka Maraɗi.
Maraɗi daga Yamai.
Eh, za su Eh, daga Yamai su kawo ka Maraɗi.
To.
Na biya kuɗi na sai ticket aka ɗora na cikin motar ne na kwana, na ce zan kwana wai sai da safe za a tafi. Da safe na yi aka ajiye ni a Maraɗi. Aka ajiye ni a Maraɗi, a'a, a Maraɗi. A Madawa.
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 Eh.
Daga Madawa na hau motar Maraɗi.
To.
Ita ma daga Maraɗi. Ana ajiye ni a Maraɗi. Na nemi motar Katsina.
Motar Katsina.
Eh, motar direct motar Katsina na nema.
To.
Aka ce min mota da sai da safe za ta tashi.
Nan ma kaga sai kaga dai a jamhuriyar Nijar aƙalla ka kwana uku.
Gaskiya dai na kwana uku. Ina hawa motar Katsina ina je an shigo an wuce wannan bodar Nijar ɗin. Dan ta boda muka wuce suka yi cikin
Ta hanya ba kamar ta da lokacin da za a tafi ba.
Yauwa, ba Wannan ta boda muka bi suka yi cikin point ɗinmu muka wuce. Gaskiya muka wuce ina jin na yi na dira a Katsina. Wallahi sai na ƙara jin wani farin ciki. Sai na nemi waya na kira mamanmu.
Ka nemi waya?
Eh. Na kira wannan baiwa Allah sai take ce min mamanka yanzu ta fita, ƙaninka ba shi da lafiya. Sai nake ce mata lafiya? Ta ce min ba ta gaya min ba, ta ce min da wai ƙaninka ba shi da lafiya. Tun ita ta bar gida a lokacin da ƙaninka ba shi, ta bar ita maƙociyarmu ta bar gidanta a lokacin da ƙanina ba shi da lafiya. Ta ita ce ta kwana biyu gaskiya rabanta da gida, ta yi tafiya ne.
Ita maƙociyar?
Eh, bata san wani hali ba amma ta baro su tun kana wancan garin ƙaninka ba shi da lafiya.
Hankali na ya tashi sosai. Na nemi motar Kano.